Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Mai Sana'a ya yi ƙarin haske kan nasiharsa ga matan Kannywood. Wani kallo kuke wa ƙungiyar 13-13 ta 'yan fim? A jiya mun kawo muku wani bidiyo da Musa Mai Sana'a yi da ya dinga yawo a shafukan sada zumunta, inda yake nasiha ga wasu 'yan mata, yake bayyana yadda rayuwar mace a fim ke karewa a masana'antar.
Acin Mai Sana'a.
To wallahi tallahi barin gaya muku gaskiya, kuma ban ce dole ku ɗauka ba. Ku mata ne a baibayen tausayi, kullun ruɗin duniya, kullun abubuwa kuna kallon su a duniya suna zama muku ruɗu, babu lissafi, babu tunani. Idan tunanin ku fim, tun kafin ku shigo harkar fim, mutum nawa ne suka shigo harkar fim, suna ina? Da farko abin da zaki fara kwaɗayi, ɗaukaka. Zaki samu ɗaukaka, kullun ƙuruciya ki ake gani, kullun ana miki ruɗin duniya, wannan ya sai miki mota, wannan ya baki kuɗi, a sai miki waya mai tsada, a jaki wancan ya yaudare ki, duk ƙuruciyar ku ake gani. Daga nan shikenan sai ƙungiyoyi, sai a fara baku tallan kamfaninnika. Daga tallan kamfaninnika kuna jin daɗi, ana yi muku ruɗu. Bayan tallan kamfaninnika, daga nan shikenan sai bariki ta yi nisa, sai ta tafi Abuja. Idan bariki ta yi nisa, shikenan sai ƙungiyoyi na duniya su fara kwaɗayinku da tauraron ku, suna ganin kun ɗaukaka. To ba wani abu suke yi wa ba, ɗaukakar ku suke kallo da ƙuruciyar ku suke kallo. Girma yana tafan miki, ke biki aure ba, biki bauta wa iyayenki ba, biki bauta wa Allah ba, biki taimaki rayuwarki ba, biki taimaki ƴan uwanki ba, kuma guri yana ƙure miki. Sannan in lokaci ya tafi, har abada lokaci ba zai dawo ba. Na farko kenan. Na biyu kuma abin da nake so in gaya muku, ko kuma in ce na uku, daga nan ana nan ana nan sai ku fara zama ambassador a Najeriya. Daga ambassador na Najeriya shikenan sai kungiyoyi su Illuminatis, su ƙungiyoyin nan da za ku riƙa ganin su na duniya, na bautar gunki, na bautar kada. Daga nan ana nan sai a riƙa turo muku da kuɗi, kina murna kin tafi London, kina murna kin tafi Ingila, kina murna kin tafi America. Shikenan lokaci kuma yana ƙure miki, za a fara baki kuɗaɗe, za a fara turo miki kuɗaɗe, sai a fara cewa to shikenan, je ki taimaki nakasassu, je ki taimaki marayu. Ana nan ana nan suna nan kuma sai su ga ƙuruciyar ki kin cinye ta, tsufa ya zo miki, sai a yayibo wani, sai a zubar da ku. Ana zubar da ku kuma ana nan sai ki fara ganin a kuɗin fa da aka bani, kina jin daɗin su, ayi ba wani abu ba ne. To a sannu zaki cinye kuɗin. Kina cinye kuɗin kuma shikenan sai ki fara ganin a'a, akwai mai fa mai tsada, akwai hoda mai tsada, har yanzu ina da mota. Biki san sanda zaki wayi gari kuma kin cinye kuɗin nan tasba, kuma sai a zo ba fim ɗin, sai a zo mutanen da kike ba su sha'awa kin daina ba su sha'awa. Kina can London ko Ingila, shikenan sai a aiko babanku ba yi da lafiya, ko babanki ba ta da lafiya, babanki ya mutu. Bayan babanku ya mutu, ana nan shikenan biki zo gaisuwar babanki ba, biki zo gaisuwar mahaifiyarki ba, kin yada yan uwanki. Ki shikenan ana nan ana nan ana nan, ba wani abu da zai kare miki. Tsufa ya zo miki ƙarshe, ki fara tsince tsince ko ki fara haukacewa, ki dawo shaye shaye, shikenan rayuwa ta lalace. Gashi baki da yaya, ana cikin wannan rayuwar kina tunanin fim, kuma fim ya zo ya kare. Ƙarya ce. Duk abin da baka kama Allah ba, babu inda zaka je. Mun ga jiya, mun ga yau, mun ga shekaran jiya. Yan mata nawa ne suka zo industry suka gama yayin su? Wata har ta gama yayin ta na industry, wallahi ko a ja'in ba ta da fili. Gashi ta mallaki kuɗaɗen, kuma gashi sun tafi a banza. Kin zo a banza, taital bataiti. Don haka in kun ji, kunne ya ji, jiki ya tsira. Mu ma ba wayan mu ba ne, ba iyawan mu bace. Allah ya datar da mu. In dan fim ne, ku yi ta shigowa, ga fim nan, ku yi ta shigowa. Daraktocin ma kuma suna nan, artist ɗin ma suna nan, producer ma suna nan, sai ku zo.
Sai dai ko da kafar yaɗa labarai ta VOA Hausa suka samu zantawa da Musa Mai Sana'a, ya yi iya ƙoƙarinsa wajen kaucewa duk wata tambaya da ma'aikaci ke masa da zai nuna yana ƙalubalantar masana'antar ne. A cewarsa, duk wanda ya ɗauka haka shi ya ɗauka, amma shi ba hakan yake nufi ba. Mai Sana'a ya bayyana sun yi bidiyon ne a cikin shirin fim ɗinsa mai suna Kunnen Ƙashi, kuma baya nufin cin mutuncin masana'antar, domin shi ma ɗan cikinta ne. A haka dai mai tambayar ta haƙura ta ƙyale shi ba tare da ya tabbatar mata da batun kwayewa matan Kannywood ɗin baya ba.
Musa Abdullahi Mai Sana'a kuke magana da shi.
To dangane da bidiyon nan da yake trending, mun ga kana baiwa wasu 'yan mata shawara, shin a fim ne ko dai ba a fim ba ne shawara kake ba su aka ɗauka?
A fim ne, a cikin fim ne wannan.
Wani fim ɗin kenan?
Eh, wani Ne mai suna Kunnen Kashi.
Shin baka ganin masu kallo za su yi zaton bayanan da kake kamar kana daɓa wa 'yan fim ɗin Hausa wuƙa ne? Tunda abin
Ba wani magana daɓa wuƙa, ai mu sana'ar mu kullun tsaftace ta muke yi, kuma mun yadda sana'a ce, sai dai in mutum shi kuma abin da ya fahimta daban. Kuma ko a cikin sana'a ai dama so ake ka ba da wani abu na gudunmawa wanda yake na addini, wanda ko bayan ranka ko da ranka al'umma za su amfani da wannan abun. Ba wai kawai ana yin fim ba ne kawai ka yi fim don neman kuɗi, a ana so ka bawa ma addini hidima.
A taƙaice ma iya cewa wani saƙo kake son isarwa a yayin da kake musu wannan bayanan?
To ni abin da nake isar da sako, duk mutumin da ya shigo sana'a ko kuma yake a rayuwa, ya zauna yana da manufa a kowane irin hali. Abin da mutum zai yi a rayuwa ya zama kana da manufa, ko fim din zaka shiga ko fim zaki shiga, ya zama akwai manufa, manufa kuma ta zama manufa mai kyau saboda rayuwa, musamman kuma ga 'ya'ya mata, ba kamar maza ba. To shine dalili.
Shin saƙon bai kama da jirwaye ba?
A sai dai in ke kin ga dai yayi kama da jirwaye, amma ne to dama duk wani sako na duniya ai jirwaye ne mai kamar ruwa. Amma ni ba na yi ba ne don wani kawai, ni na ba da shawara ne domin Allah kawai, don mutane su amfana da wannan abun, abokanan sana'ata. Tun da yau idan ka kushe dan fim ko ka zagi dan fim, kai ma fa dan fim din ne.
Haka.
Kuma duk abin da ya samu dan uwanka abokin sana'arka, kai ma ya same ka, tunda sana'ar ku ɗaya, har abada ba a canja wa tuwo suna.
Eh, to da yake bidiyon ya ɗan ta kawo cece kuce akan kafar sadarwa, mun ta bibiya. Shin yana nufin kamar mata kamar su daina harkar fim kenan, ko kuwa dai kawai dai dai cikin sakonnin ne?
A ni ban ce su daina yin harkar fim ba. Kawai dai ni dai na faɗi wannan sako ne, duk wanda ya shigo cikin sana'a ya tsaya ya tsaftace ta tsakaninsa da Allah kawai shine.
A nan kuma batun wannan sabuwar ƙungiyar da ta haɗa kan mawaƙa da 'yan fim da kullum ake ta tallata take kuma ƙara samun mabiya a cikin masana'antar ce ta zama wani abin magana, inda ake tambayoyi da kuma ƙananan maganganu kan wannan ƙungiya. Mafi akasari ana kallon ƙungiyar da an ƙirƙire ta ne domin ganin tahowar guguwar siyasa don a tallata wani ɗan takara ko wata jam'iyya. Amma daga bakin 'yan ƙungiyar saɓanin hakan ake ji, inda suke bayyana sun ƙirƙiri ƙungiyar ne da nufin tallafawa marasa ƙarfi da taimakon mabukata gami da taimakon juna. Ganin cewa Rarara ne ya asasa ƙungiyar tare da wasu jarumai da mawaƙa da kusan dukkan suna da alaƙa da siyasa, yasa ake ganin ƙungiyar ta siyasa ce. Domin a cikin jigajigan ƙungiyar akwai Rarara, Adam A. Zango, Abubakar Bashir Mai Shadda, Fati Nijar, Baban Chinedu, Aisha Humaira, Amina Ala, El Mu'az Birnuwa, Nura M Inuwa, Umar M Sharif, Osan Waka, Ali Jita da Yakubu Muhammad. Wanda bayan su jigajigan kuma sauran jarumai da mawaka da ba adadi suke ta kwaranya wannan ƙungiya. A cikin masu suka wannan tafiya har da mawaƙin nan kuma ɗan social media mazaunin ƙasar Germany, wato Cizo Germany, inda ya fito da wasu ƙorafe-ƙorafe cikin shagube ba tare da ya kama sunan ƙungiyar ba. Amma mabiyansa da masu tsokaci sun fassara wannan jawabi nasa da ƙungiyar yake. Ya dai kewaye ne kawai don kar a ce ya soke su kai tsaye. Inda a cikin jawabinsa yake kiransa da 15-15. Cizo ya yi korafin dacen ana ta kashe talakawa, 'yan fim ba su yi wata ƙungiya ba ko wata gidauniya ta taimakawa 'yan arewa ba, ko su zama wata murya ta isar da koken 'yan ƙasa ga waɗanda suka tallata suka ɗare kujerun mulki. Sai da suka siyasa ta zo don su fake da taimako su samu kuɗaɗe daga 'yan siyasa, ko su ce za su tallata wani ɗan siyasa. Ga dai waƙa a bakin mai ita.
Sunan wannan bidiyon nawa Kukan Kuciya. Babu yanda za a yi shekara da shekaru ana kashe 'ya'yan mutane, ana raping ɗin ƙananan yara mata da maza. Ba ku taɓa yin wata ƙungiya ba, ba taɓa yin wata ƙungiya da za ta fito a ce wai za a taimaki 'yan arewa ba. Sai lokacin da siyasa ya fito da wata ƙungiya wai a ce wai za a taimaki talakawa. A'a, ko kaga wani celebrity ya fito yana tallata wani ɗan siyasa, ko shi ɗan siyasan da can da ake kashe mutane, me yasa baka fito ka nuna ɓacin ranka ba, ko ka ɗauki wani action, ko ka nuna wani abin da zai sa a taimaki ƙananan yara? A Sokoto nan mutane nawa aka ƙona a cikin mota, har da mace mai ciki da ƙananan yara? Kuna ina a wannan lokacin? So mu ne nan muka fito muke nuna bacin ranmu, muke nuna baƙin cikin mu akan irin kashe ƴan uwanmu da ake yi musulmai a arewacin Najeriya, har da Kirista ma ana kashewa. Amma ba za mu taɓa ganin ku kun fito kun nuna cewa eh lalle wannan abin da ake yi bai dace ba. Sai yanzu lokacin siyasa ya fito, an tila muku shinkafa da nama kuna ci, an ba ku kuɗaɗe da filaye a Abuja, sannan ku zo ku ce a zaɓi wani. In an zaɓi wani ba ruwanku. In aka fara kashe mutane ba za ku fito ku nuna ku wa'annan da kuka zaɓe su ko kuka tallata su, ku ce musu ga abin da ke faruwa a arewa, a zo a taimaka. Sai yanzu ne za a fito a ce wani wai wai 50-15, Wani 16-16 a ko wani menene la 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 na matasa. So muna nan mun kasa mun tsare, kuma muna nan, billahi lazi la ilaha illa huwa, duk inda gaskiya take dole mu fito kuma mu faɗe ta. Yawwa, a faɗin gaskiya da muke ne wasu ke cewa ai mu munafukai ne, a muna rashin kunya wa manyan ƙasa, a wani sai an kama ka. Dan Allah mutum ya zo ya kama ni. In dai akan mu faɗi gaskiya ne, ba wani wanda za mu zaga. Amma babu yanda za a arewa shekara nawa ake kashe 'yan arewa, ba ku fito kun yi ƙungiyar da za a taimaki wa'annan mutanen da ake kashewa ba. Yanzu kawai lokaci guda lokacin siyasa ya bai, sai kaga kowa ya fito, a ai kaza gawa ne, ku zo ku zaɓe shi. Kukan wannan bidiyon sunan shi Kukan Kuciya. Na san da dama mutane da suke kallo na za su fahimci inda na dosa. To ɗan arewa kuma an kare, kada wani ya zo ya ta damun ku da tallan wani, ko a ta wani wake-wake, ko a fito a ta cewa ku zaɓuwa ne, ku zaɓuwa ne, bayan ga abin da ya faru a baya. An zaɓi su wance, su suka tallata wane, su muka zaɓe ku duka, da wanda aka zaɓa ɗin da wanda suka tallata duka ba abin da suka yi. Kun cuce mutane, kun sa mutane a cikin matsala, an ba ku kuɗi, kuna nan kuna cin kuɗaɗen ku da kuka tallata wa'annan mutanen. Kai kuma da muka zaɓe ka, iyayenmu da kowa da ƴan uwa da aka zaɓe ka, kai ka kwashi kuɗi ka je kana jin daɗin ka, in an kashe mutane ba abin da ya dame ka. So a wannan karan ba za mu koma mu irin abin da muka yi ba. 2023 ya kamata mutanen arewa mu tsaya tsayin daka, tsiwa tsakanin tsitaka da tsatsewala tsiya ne, mu duba mu ga wane ne wanda ya cancanci a zaɓe shi. Babu wani maganan addini, babu wani maganan wani wai jam'iyya, kai ko sabuwar jam'iyya ce ta fito, za mu fito mu gaya mutane cewa ga wanda ya cancanci a zaɓe shi, wani bai cancanci ba. Kuma duk abin da mutum zai yi dole.
Wannan ƙungiya dai tana ci gaba da samun farin jini a cikin masu sana'ar nishaɗantarwa, inda kullum girma take kuma ana ƙara samun masu shiga. Kawo yanzu ba su bayyana wata manufa ta siyasa ko tallata wani ɗan takara ba, sai ma ayyukan taimakon da suka bayyana za su yi suka fara. Inda ko a kwanan nan ƙungiyar sun yi gangami, sun je sun fito da akalla mutum 30 daga gidan yari.
Wannan ƙungiya da kuka gani sunanta 13. Wannan ƙungiya mun kafa ta ne dama domin duban yadda za mu riƙa shiga cikin al'umma, muna tallafawa da iya abin da Allah ya ba mu za mu iya yi. Wannan bayan mu yanzu sallamar da aka yi muku, yanzu in kun sauka kowa za a dan bashi dan 20,000 ya riƙe hannu. Yanzu in kun sauka ku 31 ne duk da mace. Za a ba kowa 20,000 20,000, kila ka je gida ka samu ita matsalar za a dan maganin ta. Sannan idan tsautsai ne ya kawo ku, sai a kula cewa Allah kiyaye wannan. Ya kawo ku kula mu sai da muke da ku da ku ɗaya ne.
Ga wani ɗan bidiyo da 'yan ƙungiyar suka fitar da ke bayyana manufofin ƙungiyar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kaɗan daga cikin saƙon 1313, isar da saƙon al'umma ga shugabanni.
Tunatarwa shugabanni irin alkawuran da suka yi wa mutane domin su cika su.
Kyautata tsakanin masu ƙirƙira da al'umma, ɗaya daga cikin manufofin 1313.
1313, faɗakar da iyaye amfanin ilimin 'ya'ya mata.
Tallafawa marasa ƙarfi da gajiyayyu shine manufar 13 times 13.
1313, mahimmancin yin katin zaɓe da kuma zaɓen wanda ya cancanta a gare ka.
Ƙoƙarin daƙile ko kuma hana matasa shiga tarkon shaye-shaye. Allah ya shirye mu gaba ɗaya.
Nuna wa matasa muhimmancin dogaro da kai domin samun kyakkyawar makoma. Ƙudurin 1313.
Ƙungiyar 1313 don ƙarfafa matasa gwiwa wajen neman ilimin addini da ilimin zamani.
Ba ƙungiya bace ta siyasa, ba kuma za ka raba ta siyasa ba, saboda mu'amalar mu ta rayuwa dimokuraɗiyya muke. Mu karɓi saƙon al'umma mu gaya ma shugabanni, mu karɓi saƙon shugabanni mu gaya ma al'umma. Satin satin.
1313 don wayar da kan al'umma tare da faɗakar da su game da ɗorewar zaman lafiya a ƙasarmu.
Wayar da kan mutane kan manufar zaɓen cancanta shine manufar 1313.
Mu jajirce don bunƙasa masana'antunmu domin kau da zaman banza. 1313.
1313 ba ta da ɗan takara sai ɗan takarar da al'umma suka nuna. Ba mu da zaɓi sai na kuma soyanmu. Satin satin.
1313, mu tsaftace muhalli tare da tsaftar mu'amala don samun ingantacciyar rayuwa.
Shin a ganin wannan ƙungiya ta taimako ce kai da fata, ko an fake da guzma ne za a harbi karsana, kamar yadda Cizo Germany ya yi hasashe? Sai mun ji ra'ayinku a sashen tsokaci.